أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin makaɗi. Mutum ya mafarkin gashi nan ya ga wani wanda yake yin kiɗa ganga ko kiɗin garaya ko molo ko goge ko jita ko wani abu makamancin wannan, makiɗi dai a taƙaice. Ga abin da Shafi Gani Annabi da sai ya fassara cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 343, babu jimi, babu da yake magana akan harfa jimi, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin makiɗi mai yin kiɗi a cikin mafarkinsa, lalle ganin sa yana nuna farin ciki zai shiga, da tara jama'a a kan kasuwa, da wasu tafiye-tafiye da za a yi, da kuma cirata daga wani wuri zuwa wani wuri, da kuma wa'azi da za a samu. Taƙaice dai a jama'a su riƙa lura, yawanci abin da ya shafi kiɗa farin ciki ne, ko wasu tafiye-tafiye, ko kuma cirata daga wani wuri zuwa wani wuri, ko wasu abubuwa na wa'azi za a samu, saboda mafi yawa masu kiɗi ko masu rawa ko masu waƙa mafi yawa suna yi don farin ciki ne. Allah shi ke da sani, wallahu alam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.